أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin talafu. Talafu shine kamar watan lalacewar wani abu ko halakarsa a cikin ruwa ne ko a tudu. Ga abin da shi Abdul Gani Annabulis ya faɗa a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 48, a babu ta'i, babi da yake magana akan harfin ta'i, yake cewa a shi ɓacewar wani abu ko halakar wani abu a ruwa ko a tudu, to lallai wannan yana nuna cewa wani abu ne na alkhairi za a rasa shi, ma'ana ƙila mai yiwuwa asara ta kasance, ko kuma a'a, mai yiwuwa ƙila wani abu za a rasa na shaida game da idan da za a samu wannan shaidar za a iya samun wani abu ko a kotu ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka faɗuwa na wani abu ko ɓacewar wani abu ko gushewar wani abu, to lallai mai yiwuwa ana nuna cewa idan ya zamanto abun ƙerawa ne abun da ya ɓace ɗin, ko kuma abun rinawa ne kamar azurfa da dinari da sauransu ko wani abu da ake ƙerawa, to lallai yana nuna cewa wata magana ce za ta ɓaci, zai zamanto an samu matsala dalilin wannan magana. Saboda dalilin magana ko wani abu makamancin wannan wanda baya da kyau yakan ɓata al'amura har ya zama an samu rigima ko fitina da ɓaɓɓata wasu abubuwa masu amfani. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.